Ƙarfe nawa yanzu? Tambayar ta yi muku kama da mai sauƙi ko? Kar ku damu, ba amsar nake so ku bani ba. Wataƙila da yawanku da zarar an tambaye su ƙarfe nawa, za su yi tsammanin da zarar an kalli agogo ko kuma an duba tsayuwar rana, shikenan za a samu amsar lokacin. To ba a nan jimurɗar take ba. Mai yiwuwa da yawan ba su san cewa ba ilimin taurari da falaki kaɗai ake bi don fayyace lokacin agogo ba. A taƙaice dai, dalilin da ya sa ƙarfe 10 a Najeriya ya yi daidai da ƙarfe 9 a Ghana, ba kawai don lokacin fitowa da faɗuwar rana a ƙasashen biyu ya bambanta ba ne. A'a, akwai dalilai na tarihin mulkin mallaka da siyasa da manufar ƙasashe da ma ƙarfin gwamnatoci waɗanda duka suna taka rawa sosai wajen fayyace lokacin da hukuma ta aminta da shi a kowane yanki na duniya. To amma ta yaya siyasa ta zama ma'aunin tsara lokaci da saita agogo? Kuma me yasa wasu ƙasashen suka zaɓi amfani da lokacin da kwata-kwata bai yi daidai da tafiyar rana ba? Ga dalilai kamar haka. Na farko, kimiyya da muradun ƙasashe. A tsarin ilimin taurari, lokaci a fayyace yake ta la'akari da fitowa da faɗuwar rana. Duniyarmu ta Ardu tana kammala zagayen rana ne sau ɗaya a duk awa 24. Ta wannan tsarin, duniyar ta rabu zuwa yankuna 24 a tsarin lokacin awa-awa, inda tafiya tsakanin wani yanki zuwa wani ta digiri 15 na layukan tsaye na duniya wato longitude za ta kasance akwai bambancin awa ɗaya. A zamanin yau, ƙasashe sun zaɓi tsara lokaci ne bisa ma'aunin iyakokin ƙasashe da tekuna, inda a wasu lokutan akan ƙi bin amfani da tsarin lokacin yadda rana take tafiya gaba ɗaya. Wannan ne ya sa da ƙarfe 6 na yamma rana za ta faɗi a birnin Maiduguri na arewacin Najeriya, amma ba za ta faɗi ba sai wajen 6:52 a Lagos da ke kudanci, sakamakon nisan kilomita fiye da 1,500 tsakanin biranen biyu. A zahiri, kamata ya a ce agogon Maiduguri na gaban na Lagos, amma kasancewar duka biranen biyu suna ƙarƙashin gwamnatin Najeriya, lokaci ɗaya suke amfani da shi. Wato dai lokacin agogo siyasa ce ba ilimin falaki ba. Na biyu, lokaci wani makami ne na ɗabbaga ƙarfin iko. Zaɓar yadda lokacin agogo zai kasance a wani yanki alama ce ta cin gashin kai. Hanya ce da gwamnatoci za su nuna cewa ga yadda muke, ga kuma wanda muke son mu yi hulɗa da shi. Ɗauki China alal misali, duk da kasancewar tana da girman ƙasa da ke da faɗin da za ta iya samun bambance-bambancen lokuta biyar tsakanin yankunanta, amma sai ta zaɓi amfani da lokacin agogo guda ɗaya kawai, shine lokacin agogon birnin Beijing. A yankunan da ke yammacin ƙasar kamar Xinjiang, takewar rana kan kasance da ƙarfe 3 na yammaci ne, kenan akan samu tazarar kusan awanni 3. Amma ga gwamnatin China, amfani da tsarin lokaci guda yana nuna ƙarfafa haɗin kan ƙasa da kuma samar da ikon yin magana da baki ɗaya. Wato a nan ma lokaci ya zama wani makamin siyasa. Na uku, asalin agogon GMT da rawar da Birtaniya ta taka wajen tsara lokacin duniya. Tsarin lokaci na duniya na zamani ya fara ne a Birtaniya. A farkon ƙarni na 19, lokacin da aka faɗaɗa sufurin jiragen ƙasa saboda ci gaban kasuwancin duniya, an fahimci cewa duniyar na buƙatar a samar da wani lokaci abin dogaro, wanda za a dinga amfani da shi wajen lissafin saitin agogo. Daga nan ne aka tsayar da lokacin Greenwich Mean Time ko GMT bisa ga matsakaicin lokacin hasken rana a cibiyar nazarin yanayi da taurari ta Royal Observatory da ke unguwar Greenwich a birnin London. Agogon GMT yana daidai da digirin sifili na layukan tsaye na duniya kuma ya zama mafarin lissafin agogo na duniya. A tsawon shekaru, ana saita agogo a faɗin duniya kan tsawon awanni da ƙasashe ke gaba ko bayan agogon GMT. Wannan tsararren abu ne da ya nuna irin tasirin Birtaniya a fannin siyasa da rundunar sojin ruwa da tattalin arziki a wancan lokacin. Kun ga kenan lokaci ya sake faɗawa ƙarƙashin ƙarfin iko ba ilimi ba. Sai dai a yanzu agogon UTC, Coordinated Universal Time, ya fara maye gurbin GMT. Agogon UTC na bin agogon atomic ne mafi ingancin lokaci daidai da lissafin ƙwayar zarrar halitta. Na huɗu, tsarin lokutan yanki da asali. A wasu lokutan, lokacin agogo yana nuna asali ne da ƙawancen tarihi. Alal misali, Sipaniya tana da alaƙa da Birtaniya da Portugal a fannin gurbin da suke a doron duniya idan ka kalle su a layukan tsaye. Bisa matsayin rana, kamata ya yi Sipaniya ta kasance kan lokacin agogon GMT. Sai dai, ba wannan tsarin take bi ba. A shekarar 1940, Sipaniya ta matsar da agogonta gaba don ya yi daidai da na gwamnatin Nazi a Jamus. Sai dai duk da cewa an daɗe da ƙarewar mulkin Nazi, Har yanzu lokacin yankin bai sauya ba. A yau idan ka kalli agogon ƙasar, 'yan ƙasar Spain suna cin abincin dare a makare, suna aiki a makare, kuma suna rayuwa ba tare da bin saitin rana ba. Wato hakan na nufin sauya agogonsu a yanzu zai iya sauya rayuwar yau da kullum, kuma hakan yana da haɗari a siyasance. Na biyar, hamayya, siyasar kan iyakoki da fayyace kai. A wasu lokutan, tsarin lokutan yankuna ka iya zama wata alama ta kangarewa. Misali, Koriya ta Arewa ta taɓa ƙirƙirar lokacinta na kanta a 2015 ta hanyar ƙara minti 30 a bayan agogon Koriya ta Kudu a wata alama ta yin watsi da Koriya ta Kudun da kuma ƙawayenta. Daga baya sai ta sake sauyawa, ba don rana ta sauya ba, sai don muradun siyasa. A watan Mayun 2018, Koriya ta Arewa ta sake sauya lokacin nata don ya koma daidai da na makwabciyar tata Koriya ta Kudu. Sauyin lokacin ya zama wani mataki na ƙoƙarin azamar yiwuwar haɗewa tsakanin ƙasashen biyu. A wasu wuraren kuwa, ƙasashe kan zaɓi lokutansu ne don yin daidai da na abokan hulɗarsu na kasuwanci, ba da na maƙwabtansu ba. Kasancewa idan agogo ya yi daidai da juna, hakan na iya nufin kasuwanci cikin sauƙi, sauƙin diflomasiyya da kuma jin cewa ana cikin wata takamaimiyar ƙungiya ta siyasa ko tattalin arziki. Ƙarin misalan wasu ƙasashen da ke da bambancin lokutan agogo da maƙwabtansu na kurkusa sun haɗa da India, wadda take gaban Pakistan da rabin awa, take kuma bayan Nepal da minti 15. Akwai bambancin awa 3.5 tsakanin China da Afghanistan, duk da cewa maƙwabta ne su. Su ma ƙasashen Afirka ba a bar su a baya ba wajen sauya lokutan agogo. Akwai shekarun da Masar ta dinga amfani da lokacin DST, wato na rage tsawon yini da ake kira Daylight Saving Time. Namibia da Tunisia da Ghana da Afirka ta Kudu da Morocco ma duk sun sha sauya lokutan ƙasashensu. Abu na gaba, menene rage tsawon yini Daylight Saving ko DLS? Idan kun lura a ƙasashe kamar Najeriya da Nijar, lokacin faɗuwar rana kan faɗo ƙarfe 6 zuwa 7 na yamma, gwargwadon yanayin da ake ciki na shekara, wato hunturu, bazara ko kaka. Idan aka ce rana na faɗuwa ƙarfe 7, ma'aikaci da ke tashi ƙarfe 5 zai samu awa 2 kafin rana ta faɗi. Amma idan rana ta dawo faɗuwa ƙarfe 6, to awa 1 ma'aikaci ke da shi bayan tashi aiki kafin tafiyar rana. Wannan raguwar lokaci na da tasiri sosai ga walwalar mutane da sukuninsu na yin ayyukan rayuwa. Misali, mai azumi a wasu yanayi zai samu ƙari ko rasa isasshen lokacin shirya abincin buɗe baki bayan tashi daga aiki. Irin waɗannan uzururruka ne suka sanya a wasu ƙasashe akan tura hannun agogo gaba lokacin da yini ya gajarta don a samar da tazarar awanni 2 tsakanin lokacin tashi daga aiki da lokacin faɗuwar rana. Wannan zai sa mutane su ga hasken rana sosai bayan tashi daga aiki ko makaranta. Ana yawan sanya batun rage tsawon yini a matsayin mai manufar kare muradun tattalin arziki ko na muhalli. Amma wannan ba wai kawai gyara ne na fasaha ba, zaɓi ne na siyasar zamantakewa. Muhawara akan rage ko ƙara tsawon yini na bayyana zurfin rikici tsakanin mazauna karkara da birane, tsakanin al'ada da morar lokaci, tsakanin wanda zai amfana da wanda ba zai amfana ba. Masu goyon bayan hakan sukan kafa hujja cewa yana inganta kuzari.